أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna ainihin wato a 10 ne ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 shekara 2020. Uwa suka sani wanda suke bibiyar wannan makaranta ƙarƙashin wannan mu'assasa ɗin. Idan wata ya ƙare mukan yi wa mutane tuni da suka ɗaukar wa kansu tsakaninsu da Allah za su cika, to sai mu tunatar da su. Kamar yadda watakila sai dai mutumin da yake baƙo wajen bibiyar karatuttukanmu ya san cewa daga 25 zuwa wata ya ƙare, ya danganci tsawon watan, muna tunatar da mutane wajen ba addinin Allah subhanahu wa ta'ala gudunmawa. Kamar yadda na karanta ɗazu maganan Ali bin Abi Talib da yake faɗa cewa radiyallahu anhu wa arda, cewa duniya tana juya baya, lahira tana fuskantuwa. Duk lokacin da ka kwana ka tashi, wani abu ne cikin kwanakin rayuwarka ya taɓu. Sai ce duniya tana da 'ya'ya, lahira ma tana da 'ya'ya. Me yake nufi da duniya tana da 'ya'ya, lahira tana da 'ya'ya? Akwai wanda zaka ga duk aikin da za su yi don su gyara duniyarsu ne, babu maganan ajandar lahirarsu. Akwai wanda kuma zaka ga duk aikin da za su yi suna aiki ne a duniya, amma target ɗinsu can. Shi yasa ya ce fa kunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya. Ku zamanto 'ya'yan lahira, kar ku zama 'ya'yan duniya. Sai ya ce fa innal yawma amalun, yau duniya ɗan adam aiki yake yi, babu hisabi. Ba wanda kaga a faɗin duniyan nan Allah ya tsayar da shi yanzu ya masa hisabi. Ya ce amma wa gadan, gobe alkiyama, hisabun ne wala amalun, babu maganan aiki in aka riga aka je can. Da haka kuma Allah ya riga ya gama magana da ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Mu ji tsoron Allah, kowace rai ta duba ta ga mai ta gabatarwa da kanta dan gobe. Akawun ɗin wannan mu'assasa 00273329 sai 18. Sannan nan ba akwai 08, sunan banki Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin As-Sahabatul Kiram. Nambobin da za a iya tuntuɓa akwai 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Wanda suke ƙasar Nijar za su tuntuɓi wannan namba, wato sifili a za su tuntuɓi wannan namba 96973066. Wanda suke Ghana za su tuntuɓi wannan namba 0244437754. Wannan namba 97989206. Wanda suke Togo za su tuntuɓi wannan namban wayan 92727230. Wanda suke Kamaru za su tuntuɓi wannan namban wayan 6506769660. Hakanan akwai Wasu bayan Allah, mutanen da duk suke Nijar, wanda duk za su ba da saƙo ta hannun ɗan uwa Alhaji Hamis Ibrahim, lallai saƙonsu yana zo mana kamar sun ba mu saƙon hannu da hannu ne. Mutanen da suke Mali, akwai ɗan uwa da muka ɗauki jagoranci muka bashi, wato Malam Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. Idan mutane za su tuntuɓa a can Mali ɗin, akwai sifili, akwai plus, sai sifili a plus, sai 223, sai 74 74 3151, wanda suke Mali. A plus sai 223 747 43 151. Mutanen da suke ƙasar Gabon kuma akwai Malam Muhammad, wato Buzu, akwai +241 070 68, sai 104. Wa'annan ainihin wato sannan muna wannan majalisi yana miƙa ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa Malam Abubakar daga Italy, da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa cikin wa'annan 'yan kwanaki. Muna roƙon Allah ta'ala da dukkan sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ta'ala ya ji kanta, Allah kai mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Abinda ta bari na iyalai a bayanta, Allah kai musu albarka. Su kuma Allah ka ba su haƙurin rashi, Allah ka sa inda ta tafi ya fi inda ta bari. Abubakar daga Italy da kuma ɗan uwa Malam Nuhu daga Italy, shi ma yana baran ainihin wato addu'a. Malam Nuhu bayi ma wanda ba su aiko da bukatunsu ba, Allah maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu. To yau ita ce rana ta farko da muka ce za mu ci gaba da karatu insha Allah. A ɗazu zan ɗan yi program haka takaitacce da yake dama yau Laraba ina gabatar da program, kowa ya sani, sai Lahadi. A Sarki Zaki mun yi magana da shi, ya ce min wai me yake faruwa ne? Shi ya tashi da safe ya ga an cika masa inbox ɗinsa, maganganu sun yi zafi, an yi ɗimi. Na ce to wallahi ni dai ban san abin da ko jin cewa za mu dawo mu ci gaba da karatu, an ce za a sa wani littafi, shine abin da ya kawo ta da ƙuran, wallahu alam. To ana ganin ai alal aqal wanda duk zai tashi ƙura ai ya kamata ya bari ma in yi karatun, ba sai ya ji abin da na ce ba ne tukunna sannan za su je. Su ya ce sun tuttura mai sako da yawa, kuma ganganu an yi zafi cewa kamar shi ba batijja ne ba ne, yaya za a yi, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza da makamantansu. Wallahu almusta'an. A wannan ita ce halka ta farko cikin wannan littafi na Tambihu Ulil Albab, faɗakar da ma'abuta hankali, ala 333 ƙaulan min aqaid Abil Abbas, wanda a Abi Abdurrahman Habibu bin Ahmad Jibrin ya rubuta, mudirin markaz Abi Ubaida Amir bin Jarrah ya rubuta, daga ainihin wato garin Zamfara ta Guso. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ni aiki na kawai iya abin da malami karanta ya rubuta in karanta, abin da ya fi ƙarfi na ma haɗa da ƙunƙune a tafi haka kawai shikenan. Abin da malam ya rubuta shine tambihu. Wannan tambihu baha yunabbihu shine mudari'insa, wato masdarinsa shine tambihun, wanda malam shi ya amfani da masdarinsa a nan wajen da ma'anan tambihu ulil albab, faɗakar da ma'abuta hankali. Al'aqlu, wanda asali Larabawa na amfani da shi ne kaman turki, wanda yadda kaga idan an ɗaure dabba a jikin turki shi yake hana ta guduwa.
To haka hankalin ɗan adam ya kamata a ci ya hana shi shiga abin da bai kamata a ci ya shiga ba. Daga nan ne suka aro wannan kalma suke amfani da kalman al'aqlu. Hankali ya da asma, sunaye wanda sun kai wajen guda 28 zuwa da tara a yaren Larabci, wanda wannan kalman ulul albab ɗin daga allubbu ne, jam'insa shine al'albabu, wanda shine malam shi ya ɗauko yi amfani da shi a wannan littafin cewa Tambihu Ulil Albab. Allubbu shine na farko. Sannan akwai azzihnu, hankali, wanda shine Malam Abubakar Gumi amfani da jam'insa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Sannan al'ahwaru shine suna na uku. Sannan akwai alquwa shine na huɗu. Sannan akwai as-sabburu, yana cikin asma'ul aqal, shine na biyar. Sannan akwai azzauru bizai, azzauru yana cikin asma'ul aqal. Sannan akwai azzur. Karka je ka ɗauko wallazina la yashhaduna zura. A'a, kalman zur da kaga a can Allah ya faɗa ba sa da zur. To ana cewa azzur da ma'anan al'aqlu, hankali. Sannan akwai alhijru, wannan shine Allah ya amfani da shi kamar da za mu ji hal fi zalika qasam ladhi Hijr. Sannan akwai alhija. Sannan akwai alfikru. Sannan akwai alqalbu. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Sannan akwai alhilmu. Sannan akwai as-safaru da sadun. Sannan akwai almajru. Sannan akwai alhurmanu. Sannan akwai alharimu. Sannan akwai almaskatu. Sannan akwai almasiku. Sannan akwai al'aklu. Kaga in ka kalmar al'aklu a za ka ɗauka ci ne ku? To ana cewa al'aklu da ma'anan al'aklu, hankali. Sannan akwai al'ukulu, shi ma hankali. Sannan akwai arru'u, ra'un sai wawun sai ainu. Sannan akwai al'irbu, al'irbu da hamza. Sannan akwai aljulu. Sannan akwai alfi'ilu. Sannan akwai almirratu. Sannan akwai azzunuku. Sannan akwai annuhayyatu. Sannan akwai annuha. Wa huwa jam'u nuhyatin, shine jam'i na nuha, shine inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Wayannan su ne sunayen da hankali yake da shi ainihin wato a lugar Larabci, kamar yadda masu saurare suka ji. Idan muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a gurare kamar haka. Aya ta farko a Suratul Baqara zai ce mana walakum fil qisasi hayatun, sai ya ce ya ulil albabi la'allakum tattaquna. Lalle a cikin kisasi akwai rayuwa, sai ya ce ya kuma abuta hankali, wanda cikin wa'annan sunayen na allubbu ne, jam'insa shine al-albab. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sai ya ce wata zawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Guzurin da yafi kowane guzuri shine na tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsorona ya kuma abuta hankali. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a guri na uku ya ce yu'til hikmata man yasha'u. Allah yana ba da ilimi mai amfani ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, amma wa ma yadhakkaru illa tuna wannan sai ma abuta hankali ne suke tunawa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratu Ali Imrana, ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a tawili. Sai ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sannan ya ƙara faɗa ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai da yadda dare da wuni suke sassaɓawa, Allah ta'ala ya ce akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga ma'abuta hankali su suke gane cewa e lallai wani abu zai faru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul Ma'ida ya ce wattayyibu walau a ajabaka kasratul khabis, sai ce fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihuna. Sannan Allah ya faɗa a suratu Yusuf ya ce laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin labarin da aka baku akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga ma'abuta hankali. Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, wannan ba labari ba ne kirkirarre, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sana suratul Ra'di Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama. Yanzu wanda ya san abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka gaskiya ne zai zama daidai da makahon da bai san haka ba? Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, ko waɗanda suke tunawa su gane cewa eh lalle akwai bambanci, su ne ma abuta hankali. Sannan ya ƙara faɗa a ƙarshen suratu Ibrahim ya ce hada balagun linnasi wal yundaru bi wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wal yadhakkara ulul albab. Ta wannan gargaɗi ne ga mutane, sannan wannan isar da saƙo ne ga mutane, sannan wal yundaru bi dan ai musu gargaɗi da shi, sannan wal ya'lamu dan duk mutanen duniya su sani annama huwa ilahun wahidun, Allah abun bauta ne ƙwaya ɗaya, wal yadhakkara ulul albab, dan yadda duk wani mai hankali ya kamata a ce yayi tunani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ƙara faɗa a suratu Sad ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, littafi ne maka saukar maka da shi wanda yake cike da albarka don su yi tadabbarin ayoyinsa. Sai ya ce wali ya tazakkara ulul albab, saboda ma'abuta hankali su yi tunani. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Sannan Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Sai ya ce kul, ka ce musu hal yastawi alladhina ya'lamun, yanzu wanda yake tsayuwar dare yayi sallah sannan yana jin tsoron ya tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma ƙaunar abin da ke gurinsa na rahama. Allah ya ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna, yanzu wanda ya sani zai yi daidai da wanda bai sani ba? Allah ya ce ina, amma inna ma yatadhakkaru ulul albab, ma abuta hankali su suke gane cewa fa akwai bambanci, ba ɗaya ba ne. Da haka Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa mana ya ce wallazina istanibu taguta, wanda suka nisanci ɗaguta, an ya abuduha, ba sa bauta masa, wa anabu ilallahi, suka mayar da al'amarinsu zuwa ga Allah. Sai ya ce lahumul bushra, suna bishara. Sai ya ce fa Bashir ibadi, kai wa bayina bishara. Suwaye? Su ne waɗanda allazina yastami'una alqawla, suke sauraron zance, fa yattabi'una ahsana, sai su bi zancen da yafi kyau. Allah sai ya ce ula'ika hum ulul alba, ula'ika allazina hadahum Allah, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Ula'ika allazina hadahum Allah wa ula'ika hum ulul albab, su ne ma'abuta hankali. Sannan Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutaman Sai ya ce inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. A cikin wannan akwai abin tunawa wanda yake ma'abuta ainihin wato hankali ne. Sannan Allah ya ce wala qad atayna Musa al-huda wa awrasna bani Isra'ila al-kitab. Sai ya ce hudan wa dhikra li ulil albab. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce wa ka'ayyin min ƙaryatin, gari nawa ne, suna da yawa ba za su ƙirgu ba. Atat an amrin rabbiha, suka yi girman kai akan umarnin da Allah ya masu, ya ce su yi kaza suka ƙi, ya ce su bari suka ƙi bari. Wa rusulihi, haka suka yi fito na fito da su. Allah ya ce fa hasabnaha hisaban shadida, muka yi mata sakamako sakamako mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukwara, muka yi mata azabar da take azaba a bai kyama. Fadaqat, ta ɗanɗani wa bala amriha, wato musiban ƙarshen al'amarin da ta jawa kanta ta hanyar laifin da ta yi ma Allah. Wa kana aqibatu amriha khusra. Shi yasa Allah sai ya ce a'addallahu lahum azaban shadida. Allah sai ya musu tattalin azaba mai tsanani. Sai ya ce to fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ulil albabil ladina amanu, ya ku masu hankalin da kuka yi imani, saboda qad anzalallahu ilaikum, Allah ya saukar muku da ainihin wato ambato. Da haka na fara daga muƙaddimar littafi ne bangonsa, saboda wanda yake biye da mu, idan Allah ya baka hankali kai ƙoƙari kai amfani da hankalinka, tare da cewa mu a aƙidar mu hankali ba shi ba ne asali, amma taimaka maka yake yi wajen fahimtar abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko annabawa da su. To yanzu wannan hankalin ne da Allah ya wa mutane baiwa da shi, wasu suka ajiye hatta hankalin suka koma wasu ne za su dinga jagorantar su ba tare da dalili daga Allah ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba wajen su yi musu ainihin wato jagoranci.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bari tare da ƙurewar lokaci mu ɗan saurari wasu abubuwa 'yan kaɗan. A cikin 'yan kwanakin nan,
The radio mode. Aux input mode.
a cikin 'yan kwanakin nan kowa ya san abubuwan da suka yi ta faruwa. A lokacin da nake ba da labarin wannan odiyon, wasu sun ce suna so su ji na maganin Shehu Gibrima, amma barin kunna su ji, mutane su ji.
Annabi ba ne, to da ya fi annabi daraja. Kai ban ma ni a guri na ma an bin. To me annabi yayi wanda ba za mu yi ba? A faɗa guda ɗaya. Annabi ya sa ta da matacce. Dan ƙaramin nan nawa na ga wanda ya tada matacce. Me ya rage? Eh?
Ina so mutane su ɗan saurari wannan abin da nake ta faɗa. Watakila kwanan nan sai ji ake daga bakina, mutane ba su ji ainihin wato sautin da shi wannan mai magana ɗin yake yin.
Dan ƙaramin nan nawa na ga wanda ya tada matacce. Me ya rage? Annabi ba ne, to da ya fi annabi daraja. Kai ban ma ni a guri na ma an bin. To me annabi yayi wanda ba za mu yi ba? A faɗa guda ɗaya. Annabi ya sa ta da matacce.
Kaji masu saurare su ji irin wannan magana ta rashin ladabi ga annabawan Allah. Me annabin yayi wanda ba za su yi ba? Shi ɗin nan me annabin yayi wanda ba za su yi ba? Me annabin yayi wanda ba za su yi ba? Bari mu sake dawo da shi farko mutane su ji irin wa'annan kalaman cewa mai annabin i wanda ba za su ainihin wato
Annabi ba ne, to da ya fi annabi daraja. Kai ban ma ni a guri na ma an bin. To me annabi yayi wanda ba za mu yi ba? A faɗa guda ɗaya. Annabi ya sa ta da matacce. Dan ƙaramin nan nawa na ga wanda ya tada matacce.
Me ya rage? Eh? A an dai ba ku gane ba, bari gaya muku. Dan na ga ana jira a ji. Wata rana an yi wata rasuwa a wani gari a ɗan gabar da Guru da daddare. Sai aka gaya, aka za a gaya shi wa Gibri mai to da safe sai muka tafi. To limamin garin wai in ba shi ya sallah ba wanda ya sai. Sai aka na jira, ana jira tun safe ƙarfe 8, 9 ta yi, 10. Ya ce me ake jira ne? Aka ce ai liman bai, ya ce in liman bai zo ba za a sallah ba. Yayi da malaman, kowa yana tsoron liman, ya san liman zai kashe shi. Sai shi ya ce a fito da gawa.
Kaji, wai ya san liman zai kashe shi. Su malaman Allah ne amma ba su da aiki sai kashe mutane. Duk da haka aka yi ta firgita mutane cewa ba faɗa da malami ake jin tsoro kuwa daren wanda aka yi sai ya bubu, sai ya hau buzu ya kashe ka. Ya shi malami bai afuwa, bai yafiya.
Da gawan sai shehu ya yi sallah. Ya yi sallah kenan ya idar, sai ga liman ya iso. Zagi da zage-zagen da liman ya zo da shi. Yana ta bada shehu na ta bashi haƙuri, ce sallah kamar riga mun yi kuma Allah ya riga ya karɓa kuma ba za a sake ta ba. Ya matsa yana zagi, sai ya ce masa kai dan mutuwar ne kake haka, kai tashi mun fasa mutuwar. Ga shi mutumin har yanzu yana raye, har yanzu da nake magana yana raye. Wannan ba labari aka bani ba, a ina tsaye ne aka yi wannan.
To tare da haka mutane, Allah ya ba ku hankali da ya kamata ku dinga auna abubuwa, sai wani ya zo ya nuna muku cewa ai wannan ba matsala ba ne. Abin da ya ta yawo kwanan nan na cewa shi Ibrahim ya zo, wani ya da fuka-fukai bai san iyakarsa ba ya ɗauke shi, sai gashi abin mamaki wani ga wanda suke ƙoƙarin ba wannan abin kariya. Wasu sun tambaye na ce a babin amana ta ilimi, idan a mafarki ne ya ci ya gan shi babu komai, hakan yana iya faruwa. Ƙiri da da ya ce duk garin da ya je sai ya ɗora su akan katanga. Wani ya ce ta abu ma yanzu ka ɗora ma kan katanga tunani wallahi. Saboda Allah jama'a, saboda Allah jama'a, ai ƙwarai ya ɗora mutane kan katangar tunani. To irin wannan karatu shine abin da yake tayar ma da wasu hankali. Kuma wace maka za mu zagi mutane ba, a'a, abin da malami ya rubuta a littafi shi zan karanta. Idan ya kawo magana ya ce akwai ta a littafin ku, sai a je a duba akwai a littafin ko babu. In babu a littafin nan, yana nan wanda ya rubuta littafin nan da rashi, shikenan je ku same shi. To ni me nawa a ciki? To yanzu wannan sautin kawai da muka kunna yanzu ya wato abubuwa na farko kun ga akwai rena annabawan Allah a ciki. Na biyu, ayoyi nawa ne a Ƙur'ani Allah yana ta maimaita maka cewa huwa yuhyi wa yumitu, shi yake kashewa ya raya. Sai kawai ko Annabi Isa da ya ce anni akhluqu, ina yin halitta, ina yin kaza, daga ƙarshe zai ce bi iznillahi, da izinin Allah ne. To shi wannan kawai a kalli matacce a ce kai tashi, an fasa mutuwa. Tashi hawa ka an yi ko tashi to ko Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To wannan shine abubuwan da suke faruwa jama'a. Da haka wannan ita ce halka ta farko ta wannan littafi Tambihu Ulil Albab. Duk wanda ba amsa karatu zai ba ku ba, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Saboda haka wanda suke ta magana sanda suka an kawo littattafai daga Misra, wai me nake nufi, wai suna tsammanin in na gama shi kenan. Nace karatu nake nufin zan ci gaba da yi. Ko ka isa ka hana ni karatu ne? Kai na ce ka kai ne? In kana da lokaci ka yi mana, ka ɗauko littafi ka buɗe ka karantar da mutanen ka, ai ban hana ka ba ai. Saboda haka karatu zan ci gaba da yi, shine kawai abin da nake nufi. Da haka wannan ita ce halka ta farko, ita ma mutane su gaba da biyo mu insha Allah muna zuwa halka ta biyu yanzu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.